Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, yana daga cikin abubuwan da harshe yake jawo wa ɗan adam ya ja shi har zuwa ga halaka shine yawan raira waƙa da kuma karanta waƙa da shagalta da waƙa. Ita waƙa, kamar yadda malamai suka faɗa, mai kyau wacce take ɗauke da abubuwa masu kyau tana da kyau a addini. Wacce ta ɗauke da batsa da abubuwa marasa kyau da yabo wanda yake ya shige gona da iri, ko kuma a'a zambo wanda ya kai ga cin mutunci, shari'a duk ba ta san sa, wannan kabih ne. Ko kai a karan kanka a yanzu idan aka ce ka kalli waƙar Shata, ka ce ka ji waƙar Bashar Sarkin Daura, sai ka ce yabo ne. Amma idan ka ji Gagarbado sai ka ce wannan bai dace a sa ta ba ma yaro ya ji, saboda a cikinta akwai abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Suka ce to haka waƙa take, mai kyau tana da kyau, mara kyau ba ta da kyau. To shamma shagaltuwa da ita, da cewa dukkan al'umma da kowa da kowa ya shagalta da ita, a wajen malamai duk gaba ɗaya suka ce makaruhi ne a ce da yara da manya da mata da maza, kowa da kowa bai da wani abu sai waƙa, suka ce wannan makaruhi ne. Balma wasu daga cikin malamai suka ce idan yayi yawa ya zama da cewa kowa bai da wani abu sai kawai sauraron waƙa, wannan abin yakan zama haramun, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wato la'an yamtali'a jawfu ahadikum qayhan khairul lahu min an yamtali'a shi'ran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa cikin ɗan adam ko kuma zuciyarsa ta cika da ruwan ƙurji, cikin ɗan adam ya cika da ruwan ƙirji har ya taɓa zuciyarsa ya zama cewa ma ta mutu ko ya mutu gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ya fi alkhairi da ya cika cikinsa, ya cika kwakwalwarsa, ya cika komai nasa da waƙa a cikinsa. Kaga ka duba ka gani, manzon Allah ce ka cika cikinka da ruwan ƙurji wanda yake najasa ne, shi ya fi ka cika cikinka da waƙa. Kaga yana nuna cewa abin ba kyau kenan. To babban masibar ba wai waƙa kawai ba ma, da wasu mutane ne suke yin waƙar 'yan kaɗan, a ce wane mawaƙi ne, wane mawaƙi ne, wane mawaƙi ne. Wasu Allah ya sa musu hikima, idan sun yi magana sai ka ji hikima ce, sai a ɗauke ta a yi amfani da ita, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikinta akwai hikima, kuma ana yin ta saboda koyar da mutane, duk tana da kyau. Amma mafi yawanci ta zamani abin da take ɗauke da shi shine tana ɗauke da shagaltar da ɗan adam da mantar da shi asalinsa, sannan kuma da cewa a cikinta babu wani azanci da zai amfana da shi. Yanzu idan ka kalli mafi yawancin kafafen watsa labaranmu, musamman tashoshi waɗanda suke ake harka su, waɗanda suke sanya abubuwa na nishadi da sauransu, ba su da wani abu sai kawo mawaƙa. Kullum babu wani ɗan adam wanda ya ci gaba, ko ɗan adam wanda ya cimma abin da yake buƙata, ko ɗan adam wanda ya zama tauraro in ba mawaƙi ba. Akwai wani shiri da ake a gidan wani talabishin, ana ce masa wai Gari Ya Waye. Kullum in ana za a kawo ɗan adam ɗin da ya ci gaba, wanda ya zama wani mutum, abin da za ka gano sai a kawo mawaƙi, sai a kawo ɗan shekara 20, 25, ko a kawo mawaƙiya 'yan shekara 10, 'yan shekara 20, har ma a ringa tambayar ta, to ya kika samu matsala da iyayenki da sauransu, sun hana ki, sun ringa abin nan ta da ke, suna nuna mata cewa wai bayan ɗan adam da zai zama wani celebrity, wani ɗan ya zama wani abu sai wannan. Amma ba za ka taɓa ganin an ɗauko mutumin da ya ƙware a sana'a ba, ya ƙware a sana'a ya zama abin faɗa, su kawo shi su yi magana da shi akan cewa wannan misali ya dace ku yi. Because so ake a shagal da al'umma gaba ɗaya, to kuma bata san komai ba sai waƙa. Da iya suwa ne mawaƙan, kamar gado ne ma kawai, wasu suna yi, wani kuma a'a ya je koya a can haka. Amma yanzu so ake a mayar da abin kowa ya zama ya shagalta bai da wannan abin sai waƙa. Saboda haka inda ka je, samari waƙa, manya waƙa, a ta gidan zama waƙa, musamman ga mu da waya ɗin nan, Wani idan yana zaune yana aiki awa 12 ba zai taɓa sama karatun Alkur'ani ko sauraron wa'azi ba. In ka je kullum abin da yake jikinsa waƙa ce. Yaranka sun haddace waƙa, matanka sun haddace waƙa, komai waƙa, waƙar kuma ba mai amfani ba. Sadaka ya saba da kiɗa da rawa. Kullum in ka gan shi kamar mazari yana juyawa yana abu. To duk lokacin da al'umma ta zama haka, wannan al'ummar lalacewa take, ba ta da kima, ba ta da amfani, domin ba ta san wani abu kima ba. Lokacin da Spain tana ƙarƙashin kulawar addinin Musulunci, Andalus, ƙasashen Turawa a wannan lokacin, Ingila da sauransu da kaza, suna so su kawo musu yaƙi na Kiristanci. Sai aka ce a ɗabi wasu daga cikin ƙasawisa, manya-manyan fastoci, su je su yi bincike su gano yaushe ya dace mu je mu yaƙe su, ya za a yi mu je mu yaƙe su, da me za mu yaƙe su. Da suka shigo sai suka tafi Garnata, wasu suka ce Kurtuba suka shiga. Suna shiga, kafin su ƙarasa cikin gari, a banuwar gari a waje sai suka tarar da wani yaro saurayi yana kuka. Sai suka tambaye shi, me yasa ka kuka? Sai ya ce korona aka yi, aka ce in zo in koyi yadda ake harbi da kifiya. Ya ce na jefa guda tara, na same ta, ka ganta can wajen shatinta a jikin bishiya, amma ɗaya ta faɗi. Yana kuka saboda ya kuskure guda ɗaya ba a cikin 10 ya samu tara, kuskure guda ɗaya, yana kuka. Kuma ba wani ba kowa da yake ganinsa, turo shi akai. Saboda haka wannan fastocin sai suka haɗa kayansu, tun ba ma su shiga cikin gari ba, sai suka koma gida. Da suka je suka ce, idan mun je yanzu ba abin da za mu yi, kawai yi kashe mu za a yi, babu wani abu, domin ga abin da muka je fitar samari suna yi. Bayan shekara kusan 50 sai suka sake dawowa, suka ce a je a yi musu bincike a gaya ciki yanzu lamarin yake. Suna dawa sai suka zo suka tarar da yara suna ta kuka akan bishiya. Ya me yake faruwa? A masoyiya ta ce wallahi ta ki kula ni, nake rubuta mana fito waƙa nake kaza. Wannan fa kaza shi ma haka, wancan fa shi ma masoyiyar sai ke rubuta kaza, wancan fa ita ma haka. Suna kuma suka ce a yanzu lokacin yayi, mu shiga kawai, yanzu za mu mamaye su, babu wani abu, ba wani wanda zai, duk shagaltu ne, duk shagalallu ne, sun shagala. To yanzu mu da yanzu aka kawo harin, ake so a kawo mana harin, me ba za a yi mana ba? Kuma harin ma ba a yi mana ba, an mana shi, domin an gama da mu a hakan. Da muna iya haddace da sunan Kajalla Muhammadu dan Muhammadu zai tsara waƙa kaɗan, ko muna riƙe abubuwa guda huɗu, su ne farillan zakatu, nisabi, cikar shekara, niyyatan. Duk haka muke karatunmu, da waƙoƙi muke riƙewa, ko yara suke yi, ko ahalari da waƙa ake riƙewa. To yanzu kuma fa yaran mai wace irin waƙa suke yi? Madubin dubawa, wace ce wace ce, ba haka suke yi ba? Kaga ayanci mu da yaƙi. Saboda haka ba a san wato al'umma ta shigalta zuwa ga wannan. Yana daga cikin abin da masu wato ƙarfi da masu faɗa a ji ya dace su faɗa a kai, shine ya dace a rage irin waɗannan abubuwan, daga harkokin waƙa da waƙa da ake yi a gidajen talabishin ɗinmu da kaza, da nuna babu wani ɗan adam mai kima mai mutunci, babu wani ɗan adam da zai iya samu kuɗi a hannu a kusa sai mawaƙi. A'a, a nuna wannan ba ma wani abu ba ne. Ka tafi ka nema a wajen Allah maɗaukakin sarki. Wancan wanda Allah ya bashi wani zalaka ta harshe ya je yi shi, Allah ya bashi. Amma a ce duk al'umma gaba ɗaya ta kuma irin wannan ta zama al'ummar da ba ta da amfani, domin ba za ta iya tsayawa ba akan wato principle nata na rayuwa, ba za ta iya tsayawa akan al'adarta da kare ba, ba za ta iya tsayawa akan kare addininta ba. Allah maɗaukakin sarki ya gyara halayenmu, Allah maɗaukakin sarki ya gyara mu, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana wannan masibu. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu iyalinmu, Allah ka shirye mu samarinmu, Allah ka shirye mu baki ɗaya, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu, Allah ka sanya albarka a cikin jihanmu, Allah ka sanya albarka a cikin ƙasarmu, Allah ka sanya albarka a cikin ƙasar rayuwarmu gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.